Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Masu kalamu da sauran mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da Malam Yusuf Manzo a inda muke tattaunawa shi cikin kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim, a inda muka koro bayani game da muhimmancin hankali da aiki da hankali a gurin ɗan adam. Idan ba ku manta ba, wannan bayanai mun kawo su ne ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Yusuf: inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lalle mu mun saukar da alqur'ani, qur'ani wanda yake balarabe, ko kwa zama masu hankali. Kuma mun ji yadda annabawan Allah suka yi amfani da hankali, musamman Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim, da misali a rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim, har muka gangaro gurin manya-manyan malaman musulunci irin su Imam Abu Hanifa, nan kusa-kusa karshe-karshe muka ba da misali da Muhammad Nasiruddin Albani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ya haɗa mu a cikin jannatun na'im. To Malam Yusuf, idan na dawo gare ka, muna ta magana akan ainihin wato hankali, hankali, hankali. Ba mamaki wani ya tafi akan cewa to dama yaushe za ku dinga irin waɗannan maganganu ga mahaukata? Ya kamata ka ƙara fito mana da masu sauraronmu da ainihin jinmu da sauraronmu wani irin hankali ake magana wanda ake danganta ma annabawa, kuma wani irin hankali ne ake cewa 'yan uwan Annabi Yusuf ba su yi aiki da shi ba har suka fada a cikin nadama. Idan ma hankalin akwai kase-kashe na ainihin hankula, to za mu so mu samu ainihin wannan bayani da gare ka. Algafata malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangane da hankali, malaman musulunci, Sheikh Shu'aib, sun kasa hankali zuwa ga gida biyu.
Na'am.
Yadda kashe-kashen nasa da ya danganta, ma'ana daban-daban ne.
Na'am.
Amma taƙaice abin da malamai suke tabbatarwa shine hankali ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Kashi na farko shine wato al'aqlu alfitri.
Na'am.
Al'aql alfitri ko al-gharizi.
Na'am.
Ma'ana al'aql alfitri, abin da ake nufi shi ɗan adam,
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce shi ya sanya hankalin tare da shi.
Na'am.
Da shi zai iya bambance wannan abu mai amfani ne, wannan abu mara amfani ne, wannan ne zai cutar da ni, wannan idan ne wannan abin zai amfanar da ni.
Wannan mara amfani. Na'am.
Wannan shine al'aql gharizi, wanda kowanne ɗan adam, da malami da jahili, wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da koma waye, yana da wannan.
Na'am. Yana da shi. Yana da wannan. Na'am.
Shine al'aql gharizi.
Na'am.
To sannan kuma
Kuma wannan hankalin shine mai yiwuwa ma ya bambanta mu da dabbobi.
Shine ya bambanta mu da dama.
Na'am.
Daga an yi magana hankali, aka ce wane hankali, wane mai hankali ne, wane mahaukaci ne, to a wannan din ake nufi.
Na'am. Na'am. Wato al'aqlu al-gharizi ko kuma alfitri, wanda yake a halitta haka Allah ya halicce mu da shi.
Al-gharizi. Haka Allah ɗan adam ba.
Na'am.
To saboda haka daga an yi maganan mahaukaci da mai hankali, wannan din ake nufi.
Na'am. Ana nufin ya rasa wannan.
Ya rasa wannan.
Na'am.
Kaga mahaukaci ai ba zai san abin da zai cutar da shi ba.
Ƙwarar gaske.
Kana yana ganin mota yana wucewa, zai iya zuwa ya gifta ta gaban motan ko ya halaka ko wani abu.
Zai ratsa maka titi, gaskiya ne. Na'am.
Komai zai iya yi, ko ya zo ya faɗa a wuta, duka dai abubuwa haka.
Na'am.
Wanda mai hankali dai ba yadda za a yi a ce ya yi shi, ba zai yi ba.
Na'am.
Saboda haka shi a nan, wato a daidai nan wannan gaban,
Na'am. Na'am.
mahaukaci da dabbobi da sauransu ya zama kusan duka mukaminsu ɗaya ne, saboda ya rasa wannan asalin wato hankalin.
Na'am. Layinsu ɗaya. Na'am.
Shine wanda na faɗa na fitri.
Na'am.
Sannan kashi na biyu al'aqlul abin nan al-muktasab, al-iktisabi, yawa, wanda shi abin nan ana hankali ana abin nan ɗinsa ne, ana nemo shi.
Al-muktasab. Nemo shi ake yi.
Ana nemo shi ne ta hanyar nazari da bincike da amfani da asalin kwakwalwar da hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ko kuma ya ba ɗan adam ya yi amfani da shi ya gano abubuwa haka, cewa wannan abu kaza ne, wannan abu kaza ne, wannan abu kaza ne, wurin bincikensa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda shi ne zai haɓaka asalin wannan hankali na farko ɗin.
Na'am.
To yawanci lokacin da musulunci yake magana akan kafirai da yake kamanta su da wannan da dabbobi da sauransu, misali inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila da sauransu, inna sharra dawabi inda Allah summul bukum allazina la ya'qilun, albukum allazina la ya'qilun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Maganganu da ake yi ba ana kore asalin wannan hankali na farko ba ne.
Na'am.
Su ai ba da na faɗa da aka ce mahaukaci ne da mai hankali, amma daga an ce la ya'qilun ma'ana hankali na biyun ne
Na'am. Na'am.
wanda nemo shi ake yi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala wato ya halicci halittu daban-daban daban.
Na'am.
A rayuwar mutum da ya taso za ka ga hatta rayuwarsa matakai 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 ya bi tun yana lokacin jariri ya taso yana mataki daban-daban daban ya bi har ya zamo matsayin da yake a kai.
Rarrafe ya kai yana ɗan takawa.
Daga nan kuma zai sake komawa arzalil umur.
Na'am. Arzalil umur ya koma ta baya.
Yawwa, wa'annan abubuwa duka abubuwa ne na lura. Mai hankali da tunani zai ce eh haka halittar ɗan adam yake.
Na'am.
To tunda wannan farko yana da ƙarshe, me ya kamata mutum ya yi saboda ya amfani wannan rayuwar?
Gaskiya ne.
Kaga wannan hankali al-muktasab ma'ana iktisabi shine zai baka daman ka riƙa wannan nazarin.
Na'am. Na'am.
Wani daga ya samu kayan rayuwa ko kuma wani abin jin daɗi baya tunanin cewa ma'ana za a sake komawa yanda ake da ko wani abu, baya tunanin wannan.
Za a iya komawa gidan jiya. Gaskiya ne.
To wannan yana da asalin akali na akal na wato fitri gharizi, amma bai da akal na iktisabi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kamar yadda na yi bayani, Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku duba halittanku, anfusikum kanku, afala tubsirun.
Na'am. Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa min ayatihi an khalaqa an khalaqa an min ayati an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Wa'annan abubuwa ne na la'akari da lura wanda zai nuna maka cewa lalle Allah nan shine Allah, shine yayi halitta, yayi halittu, kuma shi yake arzuta su, shine mai iko, cikakken iko, shine mai sarauta, shine mai gadarwa, shine mai wayannan abubuwan duka zai taimaka maka wajen amfani da hankalinka ka san girman Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya baka dama ka riƙa mu'amalantar banu Adam da wannan hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka.
Na'am. Na'am. Da wannan hankalin da Allah ya baka. Na'am.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kita walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila.
Na'am. Allahu akbar.
Wasu malamai suka ce ai faddalnahum ana aqal ake nufi, da hankalin Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su.
Na'am. Ya fifita ɗan adam akan sauran halittu.
Ƙwarai da.
To Malam Yusuf, Allah ta'ala ya saka da alkhairi akan waɗannan bayanai masu matuƙar muhimmanci. To sai dai wani hanzari ba gudu ba. Tun daga farkon shirin nan kusan mako 2 kenan muna ta magana akan inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, wajen kissa Annabi Yusuf da yadda Annabi Yusuf ya amfani da hankali wajen mu'amala da da'awa da makamantansu. To sai dai akwai wata kalma wanda zaka ji Bahaushe yana cewa shari'a saɓanin hankali. To wani ƙarin bayani za ka yi mana ƙarƙashin wannan magana ta Bahaushe? Shin da Bahaushe yake cewa shari'a saɓanin hankali, wannan magana ta Bahaushe daidai ce ko ku akwai nau'i na kuskure? Idan daidai ne sai ka ƙarfafe ta da hujja. Idan kuma akwai kuskure ne, to za mu so mu ji wajahin fuskar da aka ya zama wannan magana ta Bahaushe ta zama kuskure ce.
A taƙaice to akwai ƙa'ida.
Na'am.
Ita shari'an nan an saukar da ita zuwa ga masu hankali ne ko marasa hankali?
A shari'a an so kare ta ne ga masu hankali ba da Malam Yusuf.
To in dai ga masu hankali ne, bai kamata wannan shari'a ya zama ya saba wa hankalin ba. Ai ba zai yi ba.
Na'am.
Tunda shari'a ake magana cewa inna anzalna qur'anan arabiyyan, duk abin da bal ma a hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alqalamu an thalas.
To. Sallallahu alaihi wasallam.
Rufi alqalamu an thalath.
An thalath.
A cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Daga ciki ya ambata yake cewa wa anil majnun hatta yufiq.
Wal majnun. Ƙwarai kuwa.
A cikin mutane guda uku, as-sabi kuma hatta yahtalim, sannan ayo wannan hatta yastayqiz.
Wan na'im.
To wa anil majnun hatta yufiq. Mahaukaci rufi anhu alqalam,
Bai da lada, bai da zunubi.
babu a ce sallah ko ya bar sallah, ya yi zakka ko wani abu da sauransu, duk baya la yaridu alaihi.
Gaskiya ne.
Saboda haka a shari'a ba zai zama saɓanin hankali ba. Allahumma illa an sai dai a ce Bahaushe yana nufin da shari'a da hankali saɓanin hankali kamar wasu al'amura na gaibu ko wani abu, wasu abubuwa da amma misali a riƙa cewa kawai komai a ce shari'a saɓanin hankali shari'a. Bal ma ina ga akwai magana na wannan na Ibn Taymiyyah, Shaykh Islam, yake cewa al-aqlu sarih la yatanaqadu ma an-naqli sahih.
Na'am.
Ma'ana cikakken hankali, ma'ana hankali cikakke wanda yake kan seti baya cin karo da ingantaccen nassi tabbatacce daga Alƙur'ani ko daga sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Cikakke. Da Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Dukkan abin da ya zo na shari'a zaka ga yayi daidai da hankali. Misali, mu ɗau misali akan wato abin nan akan azumi ko kuma akan zakka ko akan a ce riba, an ce haramun ne riba da shan giya, dukkanin abubuwan da ake magana zaka ga yana ya daidai, yana tafiya da hankali ne duka.
Gaskiya ne. Na'am. Shan giya. Gaskiya ne.
Misali shan giya, shi Allah ya ce fajtanibuhu, bayan ya ambaci nau'i ya ce abin nan innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu.
Innamal khamr.
Ma'ana ku nisanci wannan giya da gumaka, wal maisir da caca da kuma abin nan neman sa'a wuraren boka da sauran wayannan duka ababai ne wanda yake na jahiliya.
Caca da waye.
Ku nisance su saboda musulunci ya zo muku, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To duk mutum da yake da tunani ya riga ya san cewa idan mutum ya sha giya ga yadda yanayin da zai tsinci kansa, ba mutunci, babu wani mai zance bai kima a mujtama.
Ƙima.
To shari'a sai ya zo ya hana wannan abu.
Allah shi yasa kaga Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, an ce tun kafin Allah ya haramta giya shi bai sha.
Na'am.
Saboda a hankalin shi ya san idan mutum ya sha giya sai ga yana tambele, yana abubuwan da ba su kamata ba. Da haka hankali lafiyayye, wato abin da ya hararo yakan yi daidai da shari'a kenan.
Yawa, shi yasa kuma har yanzu abin nan akwai wani saurayi da ya zo wurin Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulallah, kamar izini na je na yi zina.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To
Kaga Allah ya haramta zina dai ko wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
a ƙwarai kuwa.
To duk kowa, duk mai hankali ya riga ya san wannan abu akwai yayi daidai da hankali, ma'ana haramta zina yayi daidai da hankali. Saboda ba yadda za a yi idan aka yi maka kai da kake so ka je ka yi lalata da 'ya'yan mutumin da yake so ya je yi lalata da 'ya'yan wasu, ba yadda za a yi a ce ya so a ce to a kaga a hankalci abin da baka so ma kanka bai ga kamata ka so ma wani ba.
Ka ji daɗi. Ya so a mai nashi. Bai kamata ka so ma wani ba. Na'am.
Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da saurayin a tardaha li ummik, bayan lokacin sahabbai suka yi ca a kansa, ya za a yi a ba shi dama ya je yi zina?
Cewa ya zai zo ya ce a bai dama ya je ya zina.
Annabi ya ce ku rabu da shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ka matso, ya zo ya zauna a kusa da shi yake cewa to na ji ka ce za kana so a baka dama ka je ka yi zina, amma shin wannan zina da kake nema ka je ka yi, za ka so a ce wani ya zo ya yi da mahaifiyarka?
Subhanallah.
Ya ce la ya Rasulallah, la, ba, ba, ba na so.
Bai so a ce an yi zina mahaifiyar.
Ya ce to walan nasu yardaunaha li ummahatihim. Yadda kaga haka mutane su ma ba sa so a ce shi ma
Allahu akbar. Kaga shi ba Allahu akbar. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi hujja ne ta hankali, ba shi ba buƙatar aya a ce mai wala taqrabu zina.
shi ne dama ba a'a babu a ce wala ta ayo a ja masa ayoyi a ce kaza kaza. Wani lokacin akwai abin nan hanyoyi na sa mutum ya tsani abu.
A al-iqna.
Yawwa, wani za ka iya masa wa'azi haka ka ce wani wani abu Allah ya hana fa, to sai kaga kuma ya hannu. Wani kuma martaba fiye da haka yake so, misali da misalai da waye da irin wayannan misalan wanda ba zai riƙa suranta abin munin abin a cikin kwakwalwarsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An ce mahaifiyarsa ce la la la, za ka so a ce an yi wa yarka dukkan Annabi sallallahu alaihi wasallam dangi da ya kakkawo ce a ya ce to yaron wannan saurayi dai bai tashi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta sai da ya tsani duk wani abu Da ya danganci wato wannan tunani, ma'ana ya canza daga kwakwalwarsa, ya tsani zina abin nan ɗinsa.
Yakka. Dangi ka yakka kowaye. Allahu Allahu akbar.
Saboda haka wato idan aka ce shari'a saɓanin hankali, idan aka bar shi a yanda yake kawai akwai shari'a saɓanin hankali, ina ga za a ci karo.
Za a ci karo.
Ba hakan ba, sai aka ce akwai wasu abubuwa, misali hankali ba dole ba ne ya gano.
Kama ce abubuwan da ce ibada, wato ibada mahd da ibadatul
Akwai ma'qulatul ma'ana, akwai ghair ma'qulatul ma'ana.
ma'qulatul ma'ana. Akwai ibadar da zaka iya gano hikimar da isa Allah ta'ala ya ce ayi, a wani abun kuma ba za ka iya ganewa ba, kawai sai dai ka yi haƙuri ka bar shi.
Yawa, shi yasa wasu malamai suka tafi misali hadisin idza walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilha sab'an ulahunna bit-turab.
Na'am. Na'am.
Sun ce ibada ce ghairu ma'qulatul ma'ana.
Ibada ce mahad.
Eh, to amma shi ma mene sabanin ma'ana? Hankali dai bai riska ba ne, amma me sabanin hankali a ciki?
Me annabi yake faɗa a hadisin?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abin nan kare ya zo ya sa baki a ƙwaryan ɗaya daga cikinku, to ya wanke sau bakwai.
Na'am. Cikin ƙwaryar ɗayanku. Na'am.
Wanki na farko ya sa wannan ƙasa ya wanke.
Ƙasa.
To a hankalce idan aka yi wanki na farkon na hadda ƙasa, in dai najasa ne, ma'ana in dan najasa za a wanke, ai ya kamata a ce a tafiyar da shi.
Ya tafiyar da shi. Ƙwaron gaske.
Saboda haka a ce amma ka wanke da ƙasa na farko, sannan biyu, uku, huɗu, biyar, shida, duk wa'annan ka wanke da ruwa. In dai dan najasa ne, ma'ana abin fawqa al, ma'ana hankali ba dole ba ne ya gane hakika, ya hararo wannan abin.
Allahu akbar. Ya gani. Na'am.
Duk da abin da shari'a ta yi dole akwai hikima, sawa'an an gano wannan hikimar ko ba a gane ba.
Gaskiya ne. Ka gane ko ba a gane ba.
Amma a taƙaice abin da ya danganci wannan magana na Bahaushe, shari'a saɓanin hankali, ba a kan itlaq ba ne gaskiya.
Gaskiya ne. Ba alal itlaq yake ba. Da ma cewa yi shari'a saɓanin ra'ayi.
Eh, wannan ma haka ne.
Yauwa, kaga ra'ayinka ba dole abin da ya zama ra'ayinka ya daidai da shari'a ba. Amma dai dai hankali lafiyayye ne, to lalle duk abin da shari'a ta kawo za ga yayi dace.
Ba dole ba ne.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
To mun yi bayani akan al'amarin hankali kuma mun tsawaita, kuma na san insha Allahu mutane da masu kallon mu da sauraron mu sun fahimtantu. Yanzu gaɓar da nake so mu kai gare ta shine ka ce hankali ya kasu kashi biyu. Akwai fitri algharizi, wato hankalin da Allah ya riga ya halicci ɗan adam da shi, kuma akwai kuma wanda yake muktasab ne, neman shi ake yi. To malam, tunda mu 'yan adam Allah ta'ala ya ba mu hankali, shin shari'ar musulunci ta kawo wasu hanyoyi ko wasu dubaru wanda mutum zai bi don ya kiyaye wannan hankalin nashi domin ya ci moriyarsa, ko ya al'amarin yake?
Gaskiya ne.
Na'am.
Shari'a musulunci babu abin da ya bari.
Allahu akbar.
Allah yana cewa ma farratna fil kitabi min shay wa kullu shay'in fassalnahu tafsila.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun.
Na'am.
Musulunci ya kawo tsare-tsare dangane da kiyaye hankali. Daga ciki misali haramta duk abin da zai gusar da hankali.
Na'am.
Saboda hankalin nan da shi ne mutum ya zama ya bambanta da sauran dabbobi.
Na'am.
To duk abin da mutum zai sha ya tashi daga ɗan adam ɗinsa ya koma dabba, to musulunci ya haramta wannan.
Musulunci ya gaskiya ne.
Akan wato babban dai abu shine a nan shine giya da kuma sauran abin da zai biyo baya, su wiwi da sauran duka abu, duka wannan duk za su iya shiga.
Na'am. Wiwi ko cocaine ko shalisho ko akwai
Kullu muskir haram qaliluhu wa kasiruhu.
Na'am.
To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wato mutum ya kusaci irin wa'annan abubuwan da za su gusar masa da hankali.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
Allahu akbar.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون.
Na'am.
Nan إنما الخمر giya wal ansab da gumaka, wal azlamu da kuma neman sa'a da ake, an zaka tayi ka nemi sa'a a wurin Allah ake nema, ba a wurin ba, yawwa, ba haka ba ne, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ake nema.
Boka ba ko taurari ko wani abu.
Rijsun min amali shaitan, wayannan duka wato datti ne daga kazanta ne, yawwa.
Ƙazanta ne.
Allah ya ce fajtanibuhu, ku nisanci wayannan abubuwa da aka ambata, la'allakum tuflihun, domin ku rabauta.
Na'am. Na'am.
Rabautan nan kuma duniya da lahira.
Allahu akbar.
Ina mai shan giya, ina shi ina rabauta a rayuwar duniya ma kafin lahira?
Babu, babu, babu. Ba shi da mutunci a idon mutane.
Ina rabauta da mutumin da ya zo yake bauta wa gumaka ko ya je yake neman sa'a a wurin boka? A rayuwar duniya ma wanne rabo ne yake da shi balle lahira?
Na'am. Bai da shi, bai da shi.
Saboda haka Allah yake cewa fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
Mm.
Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah.
Mm.
Wa'annan suna daga cikin illoli na tashri na wa'annan abubuwan tahrim ɗinsa.
Na'am. Na'am.
Wasu malamai su ce innama yuridu shaytanu, abin da shaytan yake nufi, yake ƙoƙarin yi, an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Lokacin da mutum ya sha giya ya fita daga hayyacinsa, komai zai iya yin komai.
Gaskiya. Shi yasa ake ce mata Ummul khaba'ith.
Ummul khaba'is.
Mm.
Wa yasuddakum an zikrillah.
Mm.
Sannan kuma ya hana ku daga an ce mutum bai da hankali, ina shi ina ambaton Allah subhanahu wa ta'ala.
Na babu, babu.
Wa anis sala, wa uba kuma sallah.
Ƙwarai. Mm.
Allah yake cewa fa hal antum muntahun, shin za ku iya hannuwa ku bar shan giya?
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tun daga wannan lokaci da ayan nan ta sauka, da yake farkon musulunci ba kai tsaye ba ne Allah ya haramta shan giya bi tadarruj, ya sa wannan rana giya ya ta guda kwalala a abin ɗin Madina, layuka haka da sauransu.
Haramta shan giya bi tadarruj ne. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda fa hal antum, wani ma yana bakinsa
Mm. Da ya ji an saukar da ayat.
da ya ji an saukar da ayar, abin da yake bakin nasa bai haɗiye ba ya tofar.
Allahu akbar. Saboda ƙarfin imani da sallama manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarfin ƙwarai. Fa hal antum muntahun.
Na'am.
Saboda haka ɗaya daga ciki shine kamar yadda na faɗa, wato haramta abin nan shan giya ko kuma da dukkan abin da zai sa mutum ya rasa abin nan ɗinsa.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsananta dangane da giya, yake cewa la'ana Allahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa ba'i'aha wa mubta'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmula ilayhi wa akila thamaniha.
Na'am. Mm. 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 Subhanallah.
Duk wa'annan mutane Allah ya riga ya la'ance su.
Mm.
Alkhamr ɗin ma Allah ya la'ance ita giya kanta, mai shan giyan, mai shayarwa, mai sayarwa, da wanda zai zo ya siya, da wanda zai tatsa, da wanda zai nema a tatsa masa, a yi masa ma'ana wannan giyan, da wanda zai dakon giyan, da wanda za a yi dakon a kai masa,
Ita giya. Mm. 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 Wato duk wanda yake da alaƙa da giya,
da kuma mai cin abin nan dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su.
kuɗin giya, Allah ka tsare mu.
Amin ya rabbi. Kaga mutum ba zai so a ce ya faɗa a cikin irin wannan wato uquba ba na Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Tsinuwa ba, gaskiya ne.
Har yanzu kuma yana daga cikin hanyoyin da shari'a ya yi wurin kiyaye martaba na hankali shine ƙoƙarin haɓaka hankalin kansa ta hanyoyi da dama, musamman dan abin da ya danganci ilimi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Ilimi yana daga cikin hanyoyi da hankalin mutum zai haɓaka, musamman ilimin addini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ba yadda za a yi ko hira kuke yi, mutumin da yake da ilimi addini, ya karanci addini, ya fahimci shi yadda ya kamata, za ka amfana da shi hatta akan rayuwar ma ta duniya, balle na addini.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Da al'amuranka na shawara za ka kawo masa da sauran, sai ka ga ya warware maka cikin sauƙi ba tare da an abun nan ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan har yanzu yana daga cikin kiyaye wato lafiyan hankali a musulunci, hatta alkali kaga ba a bashi dama ya yi hukunci ba alhali yana cikin jin yunwa.
Na'am. Na'am. Yunwa ma wannan.
Ai to ai ba zai samu sukunin da kila zai yanke hukunci yadda ya kamata ba.
Gaskiya ne.
Sai hatta ba alkalin ba ma, sallah ma, lokacin sallah ya an gabatar da abinci, ga abinci ga kuma sallah, kana tsananin yunwa, to kaga abin da ya kamata a fara yi, a ci abinci sannan a fara sallah.
Na'am. Mm. Kuma ƙila ga yunwa, ana tsananin jin yunwa. Mm. Gaskiya ne. A ci abinci a natsu, hankali ya dawo cikin jiki.
Ba don kuma ne a cikin sallah ana buƙatan amfani da hankali, tadabbur.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kana karanta ayoyin Alƙur'ani, afala yatadabbaruna Alƙur'an, kana karanta kana tadabburi, aiki ne na hankali.
Da natsuwa.
Ba zai yi ba tare da yunwa a ce mutum ya samu dama wato na amfani wato da hankalinsa ba a cikin sallah.
Gaskiya ne. Mm. Na hankali. Na'am.
Har yanzu yana daga ciki shine abubuwan da musulunci ya yi ba wa mutum dama ya riƙa tafiye-tafiye.
Na'am. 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 Tafiya wannan.
Tafiya wannan shi ma mabuɗin hankali ne, ana cewa mabuɗin ilimi ƙwarai.
To. Na'am.
Sannan kuma har yanzu mabuɗi ne na hankali.
Na'am.
Saboda mutumin da yake zaune a gari ɗaya daban, hankalinsa daban yake da mutumin da ya yi yawace yawace a ƙasashen duniya.
Na'am. Gaskiya ne. Za ka ga ɗabi'u da al'adu.
Yanayin mu'amala ma za ka same shi daban.
Gaskiya ne.
Sannan mutumin da yake cikin ƙauye daban yake la'alla mu'amalarsa da wanda yake cikin birni.
Wanda yake cikin birni.
Ba don kuma ne cuɗanyuwa da mutane daban-daban.
Gaskiya ne. Na'am.
Yau ya cuɗu da wannan mutane, yaransu ma ƙila daban ne, al'adunsu daban ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma wanda yake ƙauye ƙila yaransu ɗaya ne, abunan ɗinsu, al'adunsu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Za ka ga ba zai ba yadda za a iya fita a iya wannan, wato ba zai fita daga wannan wuri ba.
Gaskiya ne. Thakafar wayewar shi.
Amma yana fita, yana zuwa yana rayuwa, ya fara rayuwa a cikin wasu mutane daban, sai ka ga ya ƙara wayewa.
Gaskiya ne. Sai ga ya ƙara wayewa.
Zaka yanayin mu'amalarsa ta canzu da mutane, hatta fahimtansa ma ga mutane za ka ga ya bambanta.
Gaskiya. Ta bambanta.
In yana da wasu tunani akan mutum cewa wannan kabila kaza ne, wannan kaza ka, sai je ya riƙa ganin abubuwa, ya riƙa cin karo da abubuwa daban-daban.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan yana daga cikin shi yasa Qur'ani yake cewa afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Afalam yasiru fil ard, me yasa wayannan ba su riƙa tafiya a bayan ƙasa ba?
Za su yi tafiya.
Siru fil ard.
Allahu Akbar.
Sayyidina Musa, ƙissarsa da Khadir wanda yake shahararre a cikin Suratul Kahf, bulaguron ne ya kai shi ga wannan, ya ƙara ilmi da kuma abubuwa haka da umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bashi cewa ya je ya ci karo da wannan.
Ƙissar shi wacce take ma'arufa. Na'am. Ƙara ilimi. Na'am. Na'am.
Sannan yana daga ciki wato Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wato awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwa.
Na'am.
Mutanen da suka gabata su riƙa, ku riƙa yawo, za ka ga diyaru Samud a nan haka a nan, yawwa, za ka je ka ga yaya suka yi suka ƙera wayannan gidaje cikin duwatsu da sauransu.
Ƙwarai, na'am. Madainu Salih. Na'am. Na'am.
Wayannan abubuwa ne duka mutum zai iya samun wato haɓaka hankalinsa da sauransu.
Ta haɓaka irin hankalin shi. Na'am.
Sannan har yanzu abu gaba na gaba shine yana daga cikin hanyoyin da musulunci ya kare abin nan martaba na hankali shine ƙoƙarin 'yantar da shi daga dukkanin wasu abubuwa wanda yake bayi da asali a addini.
Hankali. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ɗansa Ibrahim lokacin da ya rasu, a ranar kuma aka yi kasafi na kusufi na rana.
Na'am. Khusufi. Rana ta yi khusufi.
Daga nan suka ce a to ai ina ga rasuwan Ibrahim shi ya haifar da me na rana.
Shi ya yi khusufin rana.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji sai yake cewa inna shamsa wal qamara la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi walakinnahuma ayatani min ayati llahi yukhawwifu Allahu bihima ibadahu fa idza ra'aytum zalika fasallu hatta yankashifa ma bikum.
Ƙwarai. Ƙwarai. Allahu Akbar.
Yake cewa inna shamsa wal qamara, kun ga wato a hakika ash-shams rana da kuma qamar wata.
Na'am. Wata.
Yake Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, bayan da za a yi su yi kusufi dan wani ya rasu ko Ibrahim
Wasu saboda wani ya mutu. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari ya datse su kenan.
ya datse wannan ƙwarai kuwa.
To kaga wannan bayan da kake malam na cewa shari'ar musulunci tana ƙoƙarin ta datse duk wani abu wanda yake baya cikin shi don a haɓaka hankali. Wannan zai iya fito mana ƙara ko a waƙi. Yanzu idan ka kalli waɗanda Allah ya jarabce su da shiga Boko Haram ko aƙida ta Shi'a, za ka ga sun da sun shigo da wani abu na addini wanda baya cikin addinin, sai ka ga suna yin abin da ya saba ma hankali. Yanzu misali ɗan Boko Haram da yake ganin komai a tsayar da shi sai Alƙur'ani kawai, ko a haramta kaza, ko kuma ya zo gari duk ya kashe mutane a masallaci, ya kashe su a coci, ya kashe su a kasuwa. Kaga wannan babu hankali a ciki, saboda ya shigo da wata aƙida wacce ta saba musulunci.
Wanda yake ba
Sa'annan nan kusa ka duba abin da 'yan Shi'a suka yi, a ce shugaban sojoji ya zo wucewa kawai saboda wannan aƙidar ta Shi'a sai ta haifar musu da yin aikin da ya saba ma hankali. Sai mutum ga sojoji sun zo da bindigogi, sai mutum ya zo da gwari da baka ko da gora ya ce zai tunkari sojoji. Kaga wannan ya tabbatar da cewa munanan aƙidu suna ainihin lalata hankali. To Allah ya sauke.
gaskiya ne.
To malam, ina ganin mu ma lalle za mu yi aiki da hankalin kamar yadda nake ta ishara a kai cewa lokaci ya wato ƙure mana.
Amin.
Ina fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya tukuici da gidan aljanna.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Da fatan insha Allah goron gayyatar mu yana nan tafe sati mai zuwa, idan Allah ya sa muna sauran numfashi sai a zo a daura daga inda aka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shi na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muka tattauna da Malam Yusuf Manzo akan muhimmancin hankali ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai mako mai zuwa idan Allah ya sa muna sauran numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.